Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Bayan ya karɓo mata abincin ne ya nufi kicin ya ɗauko plate ya juye mata don kwaleliyar kaza sai tururi take yi da wata jollof ɗin shinkafa ta sha ganyayyaki ga nama a cikin ta ita ma. Firij ya nufa ya ɗauko mata lemo da ruwa, a hankali yake bata tana ci a baki. Tauna abincin ma kamar dole haka take yin sa. Shi fa komai ta yi burge shi take yi. Kallon ta yayi ya ce, "Baby, na kula ba kya son cin abincin nan ko? Na ƙoshi ne," ta faɗa tana kau da kanta ga naman kazar da yake miƙo mata. Ruwa ya bata ta sha, sannan ya haɗa kayan ya mayar kicin. Bayan kwanaki 4 kwance yake a saman lantsamemiyar kujerar da ke falon nasu da misalin ƙarfe 5 na yammaci. Aiki yake yi a system ɗinsa. Tura system ɗin ya yi tare da faɗin, "Wai ita har yanzu girkin ne? Ni fa bana son wannan wahalar. Na so ta bari na ɗauko mai aiki kawai." Tashi yayi ya nufi kicin ɗin. Tsaye take a bakin famfo tana wanke kayan da ta gama aiki da su. Sanye take da wasu haɗaɗɗen riga da skirt sosai suka karɓi jikinta, don kuwa Samha tana da cikakkiyar sura mai burge kowane ɗa namiji. Sai skirt ɗin ya kama jikinta sosai. Jin motsi a bayanta ya sa ta juyo. Ganinsa ya sa a ranta ta ce, "Ai dai na kammala, kaɗan ya rage." Ji ta ya rungumo ta ta baya. Limshe idonsa ya yi tare da kai bakinsa gefen kunnenta, ya yi ƙasa da murya ya ce, "I love you, baby na." Murmushi ta yi tare da juyowa cikin 'yar shagwabarta. Tana faɗin, "Please ka bari na ƙarasa aikin nan mana." Bakinsa ya kai cikin nata ya fara kisan ɗanta, sai ƙoƙarin ture shi take yi amma ya yi mata kyakkyawar riƙo wanda ya sa ta haƙura. Tun tana iya jure tsayuwar har ta ji tsayuwar ta gagare ta, musamman da yake ya rungume ta a jikinsa. Ganin haka ya sa ya ɗauke ta cak ya nufi bedroom da ita, sai mutsu-mutsu take yi alamar ba ta son zuwa. Sai dai da ta tuna wani abu sai hankalinta ya ɗan kwanta. Yana shiga ya dire ta a saman gadon, sannan ya ƙara rungumo ta sosai ya fara abin da zuciyarsa ke bashi umarni. Sai dai ko da ya kawo kusan ƙarshen aikin cikin tashin hankali ya ce, "Baby, ba kya sallah ne?" Gyaɗa kai ta yi alamar e. Ya ce, "Oh my God," don a gaskiya shi kaɗai ya san abin da yake ji a jikinsa. Gefe ya koma dafe da kansa wanda ke ta faman sara masa. Ganin halin da ya shiga sai ta ji ya bata tausayi sosai, ya dunkule guri ɗaya ko motsi baya sanyi. A hankali ta matso kusa da shi ta ce, "Baka jin daɗi ne?" Ya ce, "Eh baby." Ta ce, "To ka sha magani mana." Ya ce, "Ai ke ce maganin kuma na san ba za ki iya ba." A ransa ya ce, "Na san ma ba za ta iya fitar da ni a wannan condition ɗin ba." Ya ce, "Please ki ɗauko min tablet a cikin drawer." Tashi ta yi ta sanya wani hijab ɗin da ta gani a nan ɗakin nasa. Ta ɗauko masa tablet ɗin sannan ta ɗauko masa ruwa a fridge. Bayan ya sha maganin ne ta ga dai abin bai canja ba, sai faman riƙe kansa yake yi wanda ga dukkan alamu yana faman shan wahala sosai. A ranta tana tuna abubuwan da Anti Zainab ta koya mata, sai dai gaskiya ita kan ba za ta iya ba. Sosai yake ɗan wulla-wulla a saman gadon, ganin yana shan wahala sosai ya sa a ranta ta ce, "Gaskiya fa dole ne na yi wani abu." Cire hijab ɗinta ta yi ta ajiye saman side drawer sannan ta haura saman gadon. Ganin haka yasa na ce, "To bara na je na tsare mata kicin ɗin." Ko da na dawo BR ya kankame ta sai faman godiya yake mata. Wani irin farin ciki yake ji a zuciyarsa da ruhinsa baki ɗaya. Tabbas bebinsa ta kankaro wa mata daraja a idonsa, musamman yadda yake kallon ta 'yar ƙarama da ita. Amma gashi ta kusa zautar da shi. Sosai yake gode wa Allah tare da dadinsa da ya tilasta masa auren wannan yarinya. Gashi ta cika dukkan sharuɗan da yake son matarsa ta kasance da shi. Ban ɗaki ya kai ta sai kare jikinta take yi. Yayi murmushi tare da faɗin, "Me kike ɓoye min?" Shiru ta yi, dan a yau dai da ƙasa tana tsagewa da ta ce ta tsage ta shige ciki, don wasu abubuwan da yi ta saka ta dole sai ta yi masa. Ba ta son tuna su saboda kunya take ji sosai. Ita fa kawai ta yi nufin ɗan yi masa koda kisan ne ko zai samu sauƙi, kamar dai kaɗan daga cikin wasu abubuwa da Anti Zainab ta koyar da ita. Cikin shagwaɓe murya ta ce, "Ni dai ka fita har na gama wanka na." "An gama, ranki ya daɗe," ya faɗa tare da fita daga ban ɗakin ya rufo mata ƙofar. Bayan sun kimtsa ne ya yi shirin zuwa masallaci, ita kuma shiri ta yi cikin wata doguwar riga ta wani tsadaddan leshi. Sosai ta yi kyau tare da ɗan simple makeup ɗinta. Falon ta fito ta fara fito da abincin a dining table wanda ta riga da ta gama tun ɗazu, shine ya katse mata aikin. Bayan ta kammala jerawa ne ta zauna zaman jiransa. Da sallama ya shigo falon, amsawa ta yi, ta ƙi yadda su haɗa idanu da shi.
Kusa da ita ya zauna tare da faɗin, "Ni fa bana son wannan kunyar take, malama. Kin san fa ko ɗazu da a ce baki saka wannan kunyar ba ko?" Ya faɗa yana wani limshe idanu. Rungume ta yi sosai a jikinsa ya ce, "Kin ci abinci?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. Kama hannunta ya yi suka nufi dining, saman cinyarsa ya zaunar da ita sannan ya fara bata abincin. Sai da ya ga ta kau da kanta sannan ya ƙyale ta. Kallonsa ta yi ta ce, "To kaifa ba za ka ci ba ne?" Ya ce, "To sai dai idan za ki bani nema a baki." Dan murmusawa ta yi ta ce, "To zan baka." Daɗi yake ji a ransa don ya kula yarinyar tana son sa. Ganin dukkan abin da ya nuna mata yana so, to za ta yi ƙoƙarin yi masa shi ko da kuwa hakan zai saka ta jin kunyarsa. Hakika da na ƙi biyayya da na dawo ina regretting a rayuwata. Sosai ya ci abincin sannan ya ce ta bar shi haka ya ƙoshi. Falo suka koma ya kwanta saman three-seater tare da kwanto da ita a saman ƙirjinsa. Dan kwalin kanta ya zame yana shafar sumar kanta tare da faɗin, "Baby, gobe za ki je school fa." Gyaɗa kai ta yi alamar ta sani. Ya ce, "Please baby, babu ruwanki da kowa, kin ji ko? Kin san dai ke matar aure ce. Yauwa, ranar nan wace yarinya ce na ganku tare a school ɗin?" Shiru ta yi don ita ta ma manta. Ya ce, "Ina tambayar kin yi shiru." Ta ce, "Wace yarinya kuma?" Ya ce, "Wadda na ganku tsaye gurin da kike jira na mana." Sai a lokacin ne ta tuna, a hankali ta ce, "Wai ce min ta yi tana so na da ƙawa." Ya ce, "To ban yadda ba, kar ki yi ƙawance da kowa. Sannan yaran nan maza 'yan class ɗinku babu ruwanki da su, kin ji ko?" Gyaɗa kai ta yi alamar ta ji. Zuba mata hira kawai yake yi, jin ta yi shiru ko gyaɗa kan ma ta daina yi masa. Haka yasa ya ɗan leƙa fuskarta, ashe ashe ta yi bacci. Murmushi ya yi tare da rungume ta sosai a jikinsa, yana tuna yadda ta fitar da shi daga matsala a ɗazu. Abin da bai yi zaton za ta iya ba, duk da sai da ya haɗa da koyar da ita, amma tabbas ya jinjina mata. Sake kallon fuskar ta yayi tare da wani ƙasaitaccen murmushi a ransa yana faɗin alhamdulillah. Washe gari da misalin ƙarfe 7 na safe ta fito daga bedroom ɗinta cikin shirinta sosai, kayan makarantar suke mata kyau. Bedroom ɗinsa ta nufa. Ko ta shiga shi ma yana cikin shirinsa na zuwa ofis. Gaishe shi ta yi tare da faɗin, "Har na riga ka." Murmushi yayi ya ce, "Na so ki riga ni ne yarinya." Dan shi ne ya ce gobe su yi rigen-rigen shiri. Kamo hannunta ya yi ya zaunar da ita saman dressing mirror. Dan ƙaramin hijabin ta ya cire mata. Ya sake gyara mata sumar kanta tare ɗaura mata ribbon, sannan ya goge powder da ta shafa tare da man baki yana faɗin, "Haka ma aikin fi kyau. A makaranta fa ba a kwalliya, ni kaɗai za ki riƙa yi wa kwalliya, kin ji ko?" Gyaɗa kai ta yi sannan ya mayar mata da hijab ɗinta suka fita. Ko da ya fito har an fito masa da ƙatuwar motarsa. Buɗe mata yayi ta shiga, shi ma ya shiga ya ja motar suka bar gidan. Suna isa makaranta ya faka motarsa, fitowa ya buɗe mata sannan ta fito. 5,000 ya bata kuɗin break ya ce, "Ki kula min da kanki baby na, kin ji ko?" Gyaɗa kai ta yi alamar ta ji. Sai Ikram ne suka kafe su da idanu. Class ɗinsu ɗaya da Samhat, ita ce tace tana son ta da ƙawa. Motarsa ya ja ya bar makarantar. A hankali take tafiya zuwa class ɗin nasu. Ikram ta ce, "Haba my sister, yau ko magana babu?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Yau ba kwa shiga class ne? Za mu shiga mana." Ikram ta faɗa tare da faɗin, "Ku zo mu tafi class." Kallonta Ikram ta yi ta ce, "Sister, wancan yayanki ne ko?" "Eh, yayana ne." Ikram ta ce, "Wow, gaskiya yana da kyau kamar ke. Ni fa tun ranar da ya fara kawo ki makarantar nan ya tafi da zuciyata." Murmushi kawai Samhat ta yi bata ce mata komai ba. Har suka kawo ƙofar class ɗinsu, don class ɗin hawa-hawa ne, su ne hawa na biyu. Ko da ya zo ɗaukar ta ya ga fuskar nan tata a ɗaure, a ransa ya ce, "Yau kuma wane ne ya taɓo ta?" Gaishe shi ta yi sannan suka shiga mota. Bayan sun shiga motar ne ya kalle ta ya ce, "Baby, waye ya taɓa min ke yau?" Juyar da kanta ta yi gefe, karab ta hango su Ikram suna nufo motarsu. Su uku ne suna zuwa, kasancewar bata rufe murfin motar ba yasa suna zuwa suka leko da kansu cikin motar suna gaishe shi. Ko ɗago kai ya kalle su bai yi ba. Amsa gaisuwar ma dan dai sun ga bakinsa na motsawa ne ba za su san ya amsa ba kasancewar shi suke kallo. Hannunsa ya zura ta gabanta ya janyo murfin motar ya rufe ya ja motarsa ya bar makarantar. Tsaye suke da mamakin abin da gayan nan ya yi musu. Fatima Bukar ta ce, "Haba, ai gashi kin sa mun zubar da class ɗinmu, mun zo gurinsa ya yarfa mu. Yanzu wannan da a gaban 'yan school ɗinmu ne. Shikenan fa kin zubar mana da class." Safiya Isa ta ce, "Wallahi ni dama kallo ɗaya na yi masa na san cewa sai ya yi wulaƙanci saboda he's very handsome. Yanzu sai hankalinki ya kwanta tunda kin ja mana. Ni fa duk yanda aka yi yarinyar nan budurwarsa ce, mu ta raina ma wayo kawai ta ce wai yayanta ne." Jiki a sanyaye dai Ikram ta koma gurin zaman su don jiran direban ta zo ya ɗauke ta. A ranta ita kaɗai ta san me take ji. Zaune take saman dressing mirror, ga dukkan alamu shafe-shafenta take yi. Haka kawai yau su Fino suka faɗo mata a rai. Ina ma a ce zai kai ni.
Ta raya hakan a ranta. Jin alamar shigowarsa ya sa da sauri ta janyo hijab ɗinta ta sanya. Tsaye yayi a bakin ƙofar tare da rungume hannuwansa a ƙirjinsa. Kallonta yake ganin har da wani sauri take yi gurin saka hijabin. Hakan ya sa shi murmushi tare da faɗin, "Ki cire hijab ɗin nan kafin na ƙaraso." Satar kallonsa ta yi ta turo baki, wanda ganin haka ya sa shi matsowa kusa da ita, ya ƙure ta da idanu kafin ya sake faɗin, "Me na ce ki yi?" Bayan da ta iya dole ta cire hijabin nan, amma ta riƙe a hannunta bata ajiye ba dan ɗan ƙaramin towel ne a jikinta. Fitowarta kenan daga wanka ta fara shafa mayukanta. Ji ta yi ya karɓe hijabin ya yi wurgi da shi gefe, ya janyo ta jikinsa. Sake turo bakinta ta yi don sosai take jin kunyarsa, amma shi ta kula bai san da hakan ba. Ƙwarya ƙware pink lips ɗinta da kallo, murmushi yayi ya ce, "Inye, gaskiya kin fi kyau a haka." Jin abin da ya ce ya sa ta fara dire-diren ƙafafuwanta a ƙasa. ‘Yar dariya yayi tare da faɗin, "To dan na faɗi gaskiya?" Ya faɗa yana sake shigar da ita jikinsa. Dan idan yana tare da yarinyar nan jinsa yake yi tamkar ya maida ta a cikin jikinsa. Kallon ta yayi ya ce, "Open your mouth." Make kafaɗa ta yi ya ce, "Please." Kallonsa ta yi ita ma ta ce, "To me za ka bani da zan buɗe maka bakina?" Ya ce, "Idan kika buɗe za ki gani baby, please." Ya faɗa cikin kaguwa da son ta buɗe bakin nata. Ɗan buɗe haƙoranta ta yi wai ita ta buɗe baki. Sosai yake kallon haƙoran nata a jere ga su farare tas. Ya ce, "So nawa kike wanke bakinki?" Ta ce, "Ai kullum sai na wanke bakina." Sosai ya yi mamakin ta a ransa ya ce, ashe dai kwakwalwarta tana ja, ba zuwan banza ake yi makarantar ba. Saboda turanci ya tambaye ta, ita ma da turanci ta bashi amsar. Ganin sai zumbarar baki take yi sosai abin ya bashi dariya. Sosai take ƙara narkar da zuciyarsa. A hankali ya kai bakinsa cikin nata, cikin zafi-zafi yake kissing ɗinta. Sai ƙoƙarin ƙwacewa take yi amma ta kasa. Dan tsoro take ji sosai kar ya ƙala wahalar da ita irin na wannan rana. Sai dai tuni ta makaro. Dan kuwa ya ganta tana sallar isha'i a ɗazu. Ɗaukar ta yayi zuwa saman gado sosai yau ma ta ɗanɗani kuɗarta a hannunsa don tun tana sa ran zai sarara mata har ta fitar da rai. Shi kuwa GR jinta yake yi ta mafi ranar farko, don a ranar ko shi ya sha wahala, don shi ma shine na farko a rayuwarsa. Sosai yake surutunsa wanda wani abun dai bai ma san yana cewa ba, don sosai yarinyar ta tafi da shi. A yau ya samu nutsuwa sosai, Samhat kuwa kuka take yi don abin ya fi ƙarfin tunaninta. Sai bayan ya dawo nutsuwarsa ne ya fara aikin rarrashi don ya san ta sha wahala sosai. Bai san me yasa yake kasa controlling kansa a kanta ba. Jin ta yi barci yasa ya sauke ajiyar zuciya tare da gyara mata kwanciyar ta ya lulluɓe ta da duvet. Sai dai duk lokacin da ta farka dole ne ta gyara jikinta domin baya son ta kwana da najasa. Jin motsinta yasa ya kalle ta cikin ƙasa da murya ya ce, "Baby, tashi mu yi wanka kin ji? Bana son mu kwana a haka please." Tashi ta yi ya kama hannunta suka nufi banɗaki. Bayan sun fito ne ya sake bata wasu haɗaɗɗun kayan baccin ta canja. Shi ma dai canja wasu yayi. Ya ja ta suka yi kwanciyarsu. Sosai ya saka ta a jikinsa. Ita dai wannan kwanciyar ko daɗinta bata ji ba, amma babu yanda ta iya haka ta haƙura. Washe gari bayan sun yi sallar asubahi ya so ta koma bacci amma ta ƙi yadda. Barinsa ta yi ya koma baccinsa, ita kuma ta fito ta fara aikin gida. Bayan ta haɗa breakfast ne ta fara gyara gidan, sai ta gyara ko ina sannan ta kunna bonnet turaruka masu ƙamshi ta turara sosai gidan ya kauɗe da ƙamshi ta ko ina. Bedroom ɗinta ta koma ta sake wanka, sannan ta yi shirinta na makaranta. Bedroom ɗinsa ta shiga ta gani ko ya tashi, sai dai kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa cikin dauriya take aikin, musamman dan so take ta yi amfani da shawarwarin Anti Radiya da Anti Zainab ɗinta. Dan su ne suka koyar da ita hakan. Da sallama ta shiga bedroom ɗin, jiyowa ya yi daga fesa turaren da yake yi dan shi ma har ya shirya. Sosai take kallonsa. Dan a duniya waɗannan kakin nasa ba ƙaramin kyau suke masa ba. Murmushi ya yi ganin yadda take kallonsa, ya buɗe hannuwansa alamar ta zo. Murmushi ta yi ita ma tare da maƙe kafaɗa. "Please," ya faɗa tare da buɗe hannuwansa. Ganin haka ya sa da ɗan saurinta ta ƙaraso ta shige ƙirjinsa. Wani irin daddaɗan ƙamshi ne ke fita a jikinsa. Ɗago ta yayi tare da manna mata kiss. Kanta a ƙasa ta ce, "Yaya, gobe zan je gidan su Ammi." "A'a baby, kin san fa har yanzu baki warware ba." Aranta ta ce, "Ka san da haka shine jiya baka raga min ba?" Ya ce, "Kin yi shiru." Cikin yar shagwaba ta ce, "To ai kai ne kace ka bani Ammi duka." Wata irin dariya ce ta zo masa ya ce, "Ke, ni fa ban san na yi wannan kyautar ba gaskiya, don haka na janye." Ya faɗa tare da rungumota yana dariya ƙasa-ƙasa. Ganin yadda take ta bubbuga ƙafafuwanta a ƙasa ta ce, "Don Allah yaya ka kai ni, har ma da garinmu ina so na gano Mu da kuma gidan su Anti Zainab da Anti Radiya, please. Ta kai ƙarshen zancenta kamar za ta sanya masa kuka. Dago ta yi ya ce, "To kalle ni sai mu yi magana." Dan dago kai ta yi ta kalle shi ya ce, "Ina da sharaɗi." A hankali ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Ina jin ka." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Za ki yi kissing ɗina?" Ya faɗa cikin sigar tambaya. Murmushi ta yi har zuwa lokacin da ya kanta na ƙasa, ta gyaɗa kai alamar e. Ɗan rankwafowa ya yi kasancewar ya fi ta tsayi ya ce, "To oya, kiss me." Murmushi ta yi tare da ci gaba da wasa da yatsun hannunta, a ranta faɗi take yi. Shi dai a rayuwarsa babu ruwansa da kunya kwata-kwata. Babu yanda ta iya, haka ta kai masa kiss gefen kumatunsa, girgiza kai ta ga yayi, a hankali ta ce, "To menene?" Ya ce, "Ba a nan ba." "To a ina?" Ta faɗa tare da faɗin, "Please yaya, kar fa mu yi latti." Ya ce, "To idan hakan ta faru ke ce kika janyo, dan idan baki yi min ba babu inda zaki je, kuma sai kin yi shi ma." Jin abin da ya ce ya sa ta ɗan yi ɗage tana riƙe da shi tare da son ta yi masa abin da yake so ɗin. Ganin haka ya sa ya murmusa tare da sake kawo face ɗinsa saitinta ya ce, "Ina jinki." A hankali ta kai bakinta ga nasa ta yi kissing ɗinsa, sannan ta janye bakinta. Ƙin motsawa ya yi, wai shi ya yi suman tsaye. Ganin har ta janye bakinta bai motsa ba, ya sa ta ce, "Yaya, mu je mana." Ɗan miƙewa tsaye ya yi tare da faɗin, "Ai ke ce kika sumar da ni." Hannunta ya kama suka nufi dining. Bayan sun kammala breakfast ne ta koma bedroom ɗinta ta ɗauko jakarta suka nufi compound ɗin gidan. Buɗe mata murfin motar ya yi kamar dai yadda ya saba. Ta shiga sannan ya shiga shi ma ya ja motar suka bar gidan. Ummi ce zaune a ɗakin mahaifiyarta, abin duniya duk ya ishe ta. A ranta kuwa faɗi take, tabbas ya zama dole na ga bayan dukkan wanda yake ƙoƙarin ganin bayana. Lallai wannan yarinyar ta shigo rayuwata ta tarwatsa dukkan wata daula da jin daɗi na. Dole ne wallahi na koya mata sanin cewa ba kowa ake ganin bayansa a zauna lafiya ba. Tabbas na yi alƙawarin sai na ga bayanta sannan na ga bayan Hajiya Maimunatu. Wannan shine cikar burina a yanzu. Wallahi ba zan taɓa barin ku ba. Ta faɗa a fili tare da fashewa da wani irin kuka mai cin rai. Ƙanwarta ce ta shigo ɗakin dan yau kwananta 3 ba ta gidan sai yau ta dawo. Ko kallon mahaifiyarsu da ke zaune a bakin ƙofar ba ta yi ba, ta yi shigewar ta ɗaki. Tana ganin Ummi tana kuka ta ce, "Dakata Rabi, gaskiya ni fa kin ga na dawo ina buƙatar hutu. Kin ga kuwa ba zai yiwu ki zo ki saka mu a gaba da koke-koken ki mara amfani ba." Kallon ƙanwar ta ta yi ta ce, "Ashe har yanzu ke kan ba za ki yi hankali ba, kina gani na a cikin damuwa irin haka amma ba za ki tausaya min ba ko ki samo min wata shawarar da ta zama mafita a gare ni? A'a, sai dai ki zo kina faman yi min rashin kunya. To wallahi ki kama kanki, na fi ki ɗanyen kai." Tsaki Azima ta ja tare da hayewa saman gado ta yi kwanciyarta don bacci take ji sosai. Daga can waje Ummi ta ji sallama, amsawa ta yi tare da leƙawa wajen. Ganin babbar aminiyar tata suna gaisawa da mamanta da ke zaune a ƙofar ɗakin, ya sa ta washe baki tare da faɗin, "Yauwa nake gani a gidan namu." Cikin ‘yar dariya matar ta ƙaraso gurinta tana faɗin, "Wacce idonki ya gane miki ita ɗin ce dai." Ummi ta ce, "Anya kuwa ita ɗin ce wannan irin kyau haka?" Ta faɗa tana riƙe baki ɗauke da tsantsar mamakin ƙawar tata da kuma farin ciki a fuskarta. Murmushi matar ta yi ta ce, "Ni dai mu shiga daga ciki sai ki ƙarasa mamakin a can." Ɗakin suka shiga, Hajiya Ummi ta ce, "Hajiya Zulaihat, wai me sirrin wannan kyawun naki ne haka?" Dariya Hajiya Zulaihat ta yi tare da faɗin, "Yo Hajiya Rabi, har yanzu dai abin na nan. Ai idan kika kwantar da hankalinki komai zaki ji. Dan kin san a tsakaninmu babu ɓoyen sirri, dan ma dai ke ce kika yarda ni, kika kama waccan matsiyaciyar Hajiya Batula, gashi a ƙarshe dai abin da nake faɗa miki ne ya biyo baya." Cikin jimami Ummi ta ce, "Ke dai bari, ai Hajiya Batula ta cutar da ni, sai dai za ta ga ƙarshen ta wallahi." Bakin glass ɗin da ke fuskarta ta cire tare da kallon Ummi ta ce, "Hajiya Rabi, kin ga koyan da kika koma, ina daular da kike ciki, ina manyan motocinki da kike hawa?" Ummi ta ce, "Ai yanzu komai ya ƙare. Dan kuwa a lokacin da abin ya faru, 'yan iskan yaran nan ba su bari na ɗauki komai a gidan nan ba, suka yi min dukan tsiya sannan suka kaɗo ni bakin gate. Ke ni dai na ga ƙarshen wulakanci wallahi. Shi yasa na yi alƙawarin ko da zan yawo tsirara wallahi sai na koma gidan mijina tare da shiri mai ƙarfi, don wallahi akwai mutanen da nake son wulakantawa, amma hakan ba zai taɓa samuwa ba har sai na kawar da mutane guda biyu a cikin wannan family ɗin." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.